Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da yau da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Dimokuraɗiyya a Yau. Shi ne da gidan talabishin na jihar Zamfara ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane lokaci, inda mukan gayyato masu ruwa da tsaki tare da yin fashin baƙi game da lamuran siyasa da kuma jagoranci. A yau shirin ya sake karɓar baƙuncin a babban mataimaki na musamman game da gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, akan kafafen yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, kuma ɗaya daga cikin shugabannin kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, Malam Mustapha Jafar Kaura. A wani muna maka barka shigo a cikin wannan shiri.
Malam Masu, ina amsawa, kuma ina cewa a madadin ka dukkanin mai masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ina cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni Masud Ibrahim Muhammadu ne zan jagoranci gabatar da wannan shiri. A Honorable, bari mu fara da abin da ya shafi siyasar ƙasa. Matsayinka na ɗaya daga cikin shugabannin kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. A kwanan nan ne jam'iyyar PDP a matakin ƙasa ta gudanar da babban gudanar da taro. Za mu so ka mana ƙara haske me wannan taro ya ƙunsa.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Malam Mas'ud, jam'iyyar PDP wadda ke ita ce babbar jam'iyya ta adawa a Najeriya a iskan da ke bugawa yanzu, kuma jam'iyya mai mulki a iskan da ke bugawa a nan jihar Zamfara. Ta yi babban taronta na ƙasa wanda take wata-wata a Wadata Plaza, hedikwatar jam'iyyar PDP da ke Wuse Zone 5 a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Taron nan da aka yi kwana 3 ana yi, aka yi shi 23 ga watan nan da yake gab da karewa, 24 da kuma 25. 23 ga wata ya kama wata Laraba ce da aka yi taro na masu ruwa da tsaki da ake ce ma Consultative Conference of PDP Founding Fathers, wato ainihin waɗanda suka assasa jam'iyyar ta PDP da kuma masu ruwa da tsaki nata, inda aka zauna aka faɗa ma juna gaskiya dangane da menene matsalar nan ta PDP, waɗanne baraka take da su, kuma ya za a yi a gyara waɗannan barakar. Dattijai ne na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Professor Jerry Gana da su Sanata Adolphus Wabara da su tsohon gwamnan Niger Babangida Ma'azu Aliyu da sauran dai dukkanin manya-manyan masu ruwa da tsaki da masu faɗa a jam'iyyar nan ta PDP suka taru tare da gwamnoninta guda 10 da ainihin sanatoci daga House of Reps wajen kusan su 100 da wajen kusan 50 da wani abu, da dukkanin wani dattijo ko dattijiya na jam'iyyar nan ta PDP da matasa masu jini a jika, 'yan hankoron ci gaban jam'iyyar PDP, duk sai da aka haɗa hancinsu. Wannan taro ya bani sha'awa saboda kusan wanda ke kallon kamar babu ruhin jam'iyyar PDP a Najeriya, to gaskiya magana da hankalin shi ya tashi, domin ya ga dukkanin jiha 36 lokaci ɗaya PDP ta yi kira kuma an amsa. An taro kuma an faɗa ma juna gaskiya, an fitar da hanyoyi. Wannan taro na da aka yi na Consultative Conference of PDP Founding Fathers and Stakeholders, shi ya ba da ya yi paving way ma taro na ƙasa wanda aka yi a ranar 25 ga wata, wanda ake cin babban taro na ƙasa na NEC, National Executive Council. To ita jam'iyyar PDP, NEC shine babban koli, kamar kwamitin koli na zartaswa na jam'iyyar PDP ta ƙasa kenan. Wato duk abin da Governors Forum suka yi da abin da ainihin National Working Committee suka yi da wani abu wanda aka haɗa jam'iyyar PDP ta ba da umarnin a yi, to a NEC ake kawo wa'innan recommendations na wannan, sannan sai a yi ratifying, shi ne ya zama. Kuma a haka aka yi. Kar ka manta akwai tsarin da ke jam'iyyar na da za ta yi babban taronta na zaɓar sabbin shugabanni na jam'iyyar PDP ɗin domin tunkarar zaɓen shekara ta 2027 wanda ke tunkara mana da shekaru kusan 2 masu zuwa idan da rai da lafiya. Wannan shi ya sa jam'iyyar nan ta zauna ta tace duk waɗannan abubuwa, matsalolin da ke gare ta na shugabancin nan na su Charles Anyanwu da yake National Secretary, ana ta kai komo da court cases nan da can da rikici na shugabanci. Alhamdulillah, sai Allah ya kawo ƙarshen su duka.
Jam'iyyar nan ta dawo ta mayar da Anyanwu a matsayin national secretary, aka walwale, aka yafi juna, kuma Anyawun nan ya janye duk wani court case da ke gare shi. Zancen da nake da kai, Mas'ud, jam'iyyar PDP salimina alamina yanzu ba ta da wani lingering crisis na leadership tussle or whatsoever. A wani resolve haka kuma a sanadiyar da haka wannan babban taro na NEC, wanda yake ga ka'ida dole sai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta halarci shi, ta albarkace shi, sannan yake zama halal. A karon farko jam'iyyar hukumar zaɓen ta INEC ta ji Wadata Plaza ta zauna an ci an cinye tare da ita, ta halarci wannan taro kuma ta yi validating ɗin 101 NEC meeting na jam'iyyar PDP, tunda yanzu ba ta da wani leadership tussle. Alhamdulillahi, aka zauna aka yi wannan taro ranar Laraba da Alhamis. Dama na ce maka 23, 24, 25, haka aka jera aka yi, kuma alhamdulillahi sun yi resolving bisa ga abubuwa. Yanzu zancen da aka ce za a yi abin nan National Convention na ita jam'iyyar PDP 28, 29 da 30 ga watan Agusta nan da ke gab da kamawa, to sun ɗage shi daga garin Kano. Yanzu an mayar da shi 15 zuwa 16 ga watan Nuwamba mai kamawa a birnin Ibadan na jihar Oyo. Kuma sun ɗauki matakai na cewa duk ɗan jam'iyyar da aka zaɓa a kan jam'iyyar PDP ya yi tsallen bakaɗe ya koma wata jam'iyya, ko da ko ta ɗiyan ɗaurara, ko kuma wanga da aka ci ma wanga wanga da ya shigo na la ha'ula'i wala ila ha'ula'i, to kuma dai ina aka kwana? Yanzu jam'iyyar PDP ta ce ta umarci a legal team nata na cewa a surmaya su kotu, duk wanda an ka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta PDP, daga kansila, State House of Assembly, rep, senator, gwamna, wanda duk aka zaɓa a kan jam'iyyar PDP ya amshe mandate ɗin ya koma ga wata jam'iyya, to a kai shi kotu domin a yi declaring ɗin shi vacant, a sake sabon zaɓe, domin ita PDP ba za ta yi ba.
Na wani a wannan gaba akwai masu ganin cewa a cikin jam'iyyar ta PDP akwai waɗanda ke ƙoƙarin haɗaka da wannan sabon jam'iyya domin ganin an yaƙi jam'iyya mai mulki a kai tsaye ko kuma ta hanyar tantane. Me za ka ce?
To, ta jawo hankalin waɗannan waɗanda ka Musa a baka Fir'auna a zuci. A cewa su tsaya matsayi guda, kai guda. Ita PDP ba ruwanta da wani ƙawance, ba ruwanta da wani haɗaka, ba ruwanta da wani. To maja duk da an kayo ina ta gama ja. Ballantana har a dawo a yi magana cewa wai yanzu ana buƙatar wai a yi wani abu. Alhaji, musulmi ko mummuni, a shari'a ta musulunci ma haramun ne a cije ka so biyu a rami guda. Mu dai mun ga abin da haɗaka ta yi, ba abin da ta haɗa sai haɗama. Yanzu ga ta yi haɗakar da an ka yi ta waɗannan abubuwa da aka yi shekara ta 2013, ina ta kawo 'yan ƙasa? Ta kawo mu cikin masifa ta rashin tsaro, ta kawo mu cikin masifa ta talauci, ta kawo mu cikin masifa ta yunwa, ta kawo mu cikin masifa ta fatara da dukkanin wanda ɗan ƙasa bai taɓa tunanin kai shi. A haka wanga jam'iyya ta ɗayan ɗaurara ta kai mu. Yanzu waƙa wata, waƙa roƙo, waƙa mihi cewa a waye gari kuma a yi wani abu. Alhaji, kuma ba san inda aka koma. Wajen PDP ta ja kunnen wanda duk ka Musa a baka Fir'auna a zuci, ko kuma Zulo Jahaimi, ko kuma ƙafa ciki ƙafa waje, cewa ya dawo ya tsaya akan jam'iyya guda, ba za ta yarda da wancan minahici ba, kana can kana nan. Dukkanin wanda a ɗan jam'iyyar PDP ya tsaya akan jam'iyyar PDP, in kuma ba kai ka hita, wanda ya hita ma me ya tsina nan? Kuma waɗanda sun ka hita da yawa, waɗanda sun kai hushin bukukuwa sun kafa jam'iyyar PDP sun taɓa sun sha dawo mata. To don haka ba abin labari ba ne. Sannan ta ba da wannan dama kuma ta ja kunne ga waɗannan mutane, sannan ta yi condemning ɗin gwamnatin tsakiya ta ɗiyan ɗaurara ta Najeriya ga irin mugun baƙin mulki na rashin iya mulkin da can cinkaɗewa ƙasa, wanda ya sa jama'a suna cikin halin
A honorable, a jam'iyyance amma jihar Zamfara akwai wani ƙalubale da ke gaban kasancewar akwai zaɓen da ke tafi ranar 16 ga wata mai zuwa, wanda za a yi na cike gurbi, kuma wannan zaɓe ba ɗan jam'iyyar ku ba ne ya ci, ba ku ne kuka ci zaɓe a wancan zaɓe da ya gudana. Wani shiri kuka yi na ganin cewa kun ƙwato wancan kujera game da ba ku samu
Bi iznillahi bi iznillahi, bi iznillahi, ko can wancan a zaɓe wanda aka yi, ai murɗiya ce ɗiyan ɗaurara sun kai sun ka amshi kujerar daga hannun jam'iyyar PDP, saboda a ita Ƙaura Local Government gabaki ɗayanta da aka yi zaɓen gwamna, PDP ta ci Ƙaura Local Government. Ɗan majalisa ta Ƙaura ta Arewa PDP ta ci shi. Na sai ka da kai mamakin ta ina wani kwari da wani tudu ina an kawa aka gangaro aka ce wa ɗiyan ɗaurara sun samu galaba a Ƙaura Namoda ta Kudu, bayan Ƙaura Namoda ta Arewa ita adda yawa, Ƙaura Namoda ta Arewa Ita adda ainihin faɗin ƙasa da sauransu, amma Ƙauran Namoda ta Kudu ta yi yawan mazaɓu, amma ba ta kai population ɗin Ƙaura ta Arewa ba. Amma don an kawai gari a ce wai ɗayan ɗaurara sun yi galaba. Wa kuma dai me ya faru, wannan bawan Allah wanda aka ce ya ci zaɓe, Allah ya amshe shi, kuma muna roƙon Allah shi mashi rahama, Honorable Aminu Ibrahim Kasuwar Daji da ainihin ya rasu yana kan bisa wannan kujera. Tsari da shiri wanda ainihin ya ce wani muka yi, to akwai wanda ya kamata ka sani, akwai wanda bai kamata ka sani ba. Wanda ya kamata ka sani shine tsare-tsaren da ake da shi yanzu. Gobe idan Allah ya kai mana rai ran Juma'a, a muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, a Mani Malam Mumuni, zai shiga waɗannan mazaɓu guda shida domin ainihin ya ainihin jajanta ma waɗannan hare-hare na 'yan bindiga da suka yi tsamari a waɗannan yankuna, waɗanda muke dangantawa da ainihin siyasa ce na wannan zaɓe da ke tafe na cike gurbi. Za mu je wajajen nan, kuma muna ba da tabbacin ma waɗannan mazaɓu guda shida na cewa gwamna Dr. Dauda Lawal yana jajanta masu bisa ga ibtila'in 'yan bindiga nan da hare-hare da kashe-kashe da ɗauke-ɗauken mutane wanda aka yi. Kuma a iskan da ake bugawa yau ɗin nan an ƙara kai jami'an tsaro a Banga. Ba mu daɗe da ganawa da mutanen garin Jimrawa ta na mazaɓar Ɗan Isa ba, su ma wannan ibtila'i na 'yan bindiga ya koro su, su ma za a kai musu jami'an tsaro a gurin nan. Za a kuma ƙara kai jami'an tsaro a Kyamarawa, Maguru da Kure Madaru. Dukkanin waɗannan wurare za a yi intensifying and fortifying security a wuraren nan. Kuma wannan tsari ne na gwamnatin jihar Zamfara domin ganin jama'a sun samu tsaro da zaman lafiya.
Honorable, ana ganin a wannan gaba kamar akwai ƙarancin haɗin kai ko haɗa hannu da ita gwamnatin tarayya da gwamnatin kuke yi na ganin cewa an shawo kan wannan matsala ɗin.
A'a, lillahi wa rasulihi, gwamna Dr. Dauda Lawal yake da zuciyar shi fara tas akan sha'anin tsaron nan domin a kawo ƙarshen shi. Amma in akwai babbaƙun kulaye masu biyan yaƙi da kissa dangane da abin daga gwamnatin tarayya, domin ba su da Allah da ya halicce su, in akwai su ko a bayyane ko a ɓoye, ko wani mai faɗa a ji wanda yake wasa da rayuwa da jinanen bayan Allah a sanadiyya da siyasa ko wani abu don ganin kasa gwamna Dr. Dauda Lawal, mun bashi da ita rana faɗuwa. Duk abin da suka yi, Allah ya fi su, kuma Allah shi tona asirin su. Zancen babu haɗaka ko haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da jami'an tsaro na gwamnatin tarayya, to mu dai a ɓangaren mu ba mu da wani sinister motive ko wani sentiment against them. Amma in su suke da shi, nan gaba lokaci zai nuna cewa lallai su ma babbaƙun kola yana ba su yaƙi da kisa ko kuma ba da gaske suke yi ba. Amma dai ko shekaran jiya sakataren gwamnati ya zauna tare da mataimakin gwamna, an yi security council meeting, kuma aka hitar da waɗansu a ainihin resolutions, wato ƙudurora guda 10 yanzu sabbi hul waɗanda za a tunkara matsalar tsaron nan da su, waɗanda ba na faɗa maka su ga gaba da labarin.
Na'am, a makon nan ne tsohon kwamishina a gwamnatin da ta gabata ya fito yana bayanin cewa akwai sakaci daga gwamnati mai ci yanzu, musamman lura da maƙudan kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke turo mata domin yin amfani da su ta ɓangaren inganta tsaro. Me za ka ce game da wannan zargi da yake?
Wane ne?
Rabi'u Garba.
Oho.
Tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara.
To.
Na.
Ka ce ma tsohon kwamishinan buje. Ai, da ka faɗa ma haka nan da na yadda. Saboda ai shi ba kwamishina ba ne wanda ya zan saboda matsayi ne ko girma ne an ka bashi kwamishina. Kwamishina ne wanda mata ta yi ainihin saboda girman matar shi aka ɗauki wannan matsayi aka bashi. Kuma ko can da yake saboda darajar mata ce ta shi. Saboda ya ce ta tsohon shugaban jam'iyyar mu ta PDP a wannan lokaci, marigayi Alhaji Ibrahim Wallaha, lokacin Allah ya mai shi ya mai tsaye, domin ba daga gidansu aka ba kujerar Ibrahim Wallaha aka ba ita ɗauka ba shi. To kaga ba kujera ba ce wanda ya wani bugun gaban cewa ainihin ko wai shi dai yana kwamishina ta kuɗi ko kuma kaza, an dai ba shi ne saboda darajar matar shi. Shi yasa mafi akasari mun yi kallon shi a matsayin kwamishinan buje bisa ga ainihin yadda ka ambace shi. Amma dai ko ma dai menene, na ji shi ga wata kafar yaɗa labarai ya sha daɗin baki ne na cewa gwamnatinmu ta kasa akan matsalar tsaro ɗin nan. Number one, kuma ya ce ana ba mu maƙudan kuɗaɗe ba mu yi wani abu da shi ba, ko kuma ba cewa ba yi ba, cewa duk ayyukan da ake yi ya zama dole a yi saboda an ba da Saboda an ba da kuɗi.
kuɗin.
To alhamdulillah, mu ayyukan da an ka bayar na kuɗi a yi, to kaga duk da yake Cikin 'yan adawa yake, ya faɗi cewa lallai an yi ayyuka. To mu muna ƙalubalantar tasu gwamnati da ta gabata su faɗa mana abin da aka yi. Ni ɗan Ƙaura Namoda Local Government ne, kuma lokacin nan da aka gama asibitin Ƙaura da aka gyara ta, aka kuma yi tsangaya school, ɗalibai ɗiyan talakawa almajirai suka samu inda suke zaunawa su yi karatu cikin natsuwa, su kwana cikin natsuwa, su tashi cikin natsuwa. Muka ce mun aza naira miliyan 2 a Ƙaura Local Government kacokan a kawo aiki na naira miliyan 10, wanda gwamnatin su Rabi'u Garba lokacin nan sun kai ma ƙaramar hukumar mulki da Ƙaura Namoda project ne, gashi ana amfani da shi na naira miliyan 10. In an ka kawo mana shi cikin garin Ƙaura, mu muna ba da naira miliyan 10. Zancen da nika yi maka halin yanzu, har yanzu ba a kawo mana project ko ƙwara guda wanda za ka iya dangantawa da gwamnatin da ta ƙare ta mai murhun gawayi ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawallen Maradun ba. Don haka mu in ya ce an ba mu kuɗi mun yi aiki, to muna ma Allah godiya, ba mu zama zalimu ba. Su da sun kai zama zalimu shugabanni ga wannan lokaci da an ka ba su kuɗi, Alhaji, kakkamance duk wanda an ma'aikacin jihar Zamfara in ya kwana ya tashi ga wannan lokaci sai ya ma gwamnatin su Rabi'u Garba Allah ya isa. Domin sai da an kai wata 3 babu albashi. Dattijai uwayenmu waɗanda ainihin sun kai aiki salimi da alimi da sun ka kare sun ka gama, su Rabi'u Garba sai suka tagayyara su, sun ka waye gari babu su da pension, ba su da gratuity. Ka fahimce ni? Ma'aikatan ƙananan hukumomi ba su tsira ba. Malam, daidai da haƙoƙa na jami'an shari'a ga baki ɗaya, judiciary, wajen 2.5 billion naira na allowances ɗinsu da waɗannan outfit da wane ne da housing da wane ne da furniture loans ɗin wata biyu wanda ya kamata a ce gwamnati ta ba su, su Rabi'u Garba, na da Allah da Annabi, manjagara sun kai. Kafin ne sun kai babba da jaka. Ka san ka a'a, to ba mu samu, su samu kuɗin da ba mu samu ba. Sai su faɗi, to amma ga wannan lokaci kuɗin da aka ba su ko nawa ne? Sannan waɗanda haƙoƙan na jami'an gwamnati da albashi shi kuma lokacin nawa yake? Ko ga wannan lokacin da suke samun nasu kuɗin cikin cokali na albashin gwamnatin jiha ke? Alhaji, su har aka yi implementing din national minimum wage scheme na ga wannan lokaci na 30,000 naira national minimum wage, ba su yi implementing din shi ba. To wanda ya kasa implementing national minimum wage na 30,000, Alhaji, nan suka ba ma'aikacin karamar hukuma da naira 6,900 a matsayin albashi. Gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi equating ma'aikacin karamar hukuma da na state yanzu, ya biya su 30,000 lokacin. Lokacin da aka yi 70,000 naira national minimum wage, gwamna Dr. Dauda Lawal ya biya kuma 70,000 naira national minimum wage ga ma'aikatan ƙananan hukumomi da ma'aikatan jiha. 2.5 billion ɗin can fa remunerations ne na judicial staff, tun daga Grand Kadi da ita CJ da dukkanin judges da kadis da wane ne da CRs da wane ne haka duk baki ɗaya na da Allah sun ka sha nonon uwa su da kuɗaɗen da sun ka canye su su. Malamin gwamna da Dauda ya zo ya biya su. To in sun ce ba a samu kuɗi ba ga wannan lokacin, yasa su ba su biya abin da a haƙƙin su su biya ba? Sai wanda gwamna Dr. Dauda Lawal ya zo ya biya haƙƙin su kuma ya biya nashi haƙƙi. Yanzu su ba su kojin kunya, abubuwan gado da suka faɗi is still fresh in the memories of ɗan jihar ba kuma ko daɗe ba, don saboda ko shekara 4 ta tenuwa ɗin ita gwamna ta Dauda Lawal ba ta ƙare ba, balantana su tunanin cewa wai ko jama'a sun mance. Ba radda ɗan jihar Zamfara zai mancewa, kuma babu radda ba zai nisa ya ce Allah shi isan mai nisa ga waɗannan mutane suka cinye aiki.
A wannan duk da wannan ƙoƙari da kai bayanin gwamnatin kuna yi na biyan haƙoƙan ma'aikata da kuma na 'yan fansho da makamanta wannan, ya zargin cewa akwai waɗansu ma'aikata wanda ma'aikata ne tabbatattu, amma kuma riƙe musu haƙoƙansu kusan wata da watanni babu wani labari, ba ma san inda matsayinsu yake ba.
To na tabbacin da ya gare su, ya faɗi tabbatattu ne, ya tabbatar da su. Ya gwada ma waɗanda ya yi hirar da su cewa eh, lalle waɗanda ma'aikata tabbatattu ne ko genuine staff ne. Wanda bai hito ya faɗi kaɗan, tsaya ka ji, Masa'udu. Wato abun ba su bararata ba. Ka gane, ba kuma sakarci ba ne waƙa tasha. Wanda aka wayewar gari a ce kawai mutum ya faɗi da leɓo ya dawo dai. Yanzu wanda a kusa a gwamnatin tarayya, kwamishina fa ne a Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission. Ka fahimce ni? Hukuma ce wanda adda haƙƙin tattara arzikin ƙasa ta raba shi. Now da ya ce ana ba gwamna Dr. Dauda Lawal 2 billion as security votes. I expected Rabi'u Garba ya hito da statistical data da figure as at June 2025, Ga abin da jihar Zamfara ta karba, abin da local government ta karba, abin da state ta karba, ga wannan security votes ɗin da aka turo ma gwamna Dr. Dauda Lawal na 2 billion naira, jimillar kuɗi wanda an ka ansa as at July 2025 ga su 20 something billion da shauransu. Malam, duk wani ɗauni na gwamnatin tarayya wanda ake rabawa ga ƙasa da local government da federal yana nan cikin website da Federal Ministry of Finance. Kuma duk mai son buƙatar ganin abin da yana nan sai ya gani. Sannan watan Allah duk an kai FAC meeting an ka ƙare, akwai jaridun da aka ɗauko a biya su a buga wannan abin da ainihin an ka bayar ga wannan wata, kowa shi gani. Don haka wai wani mutum ya taho ɗai shi ce wai ai an bayar da naira biliyan 6. Alhaji, ko ni yanzu ban ce an bayar da naira biliyan 100.
Wani yana magana cewa waɗannan ma'aikatan da aka riƙe ma albashi, akwai tun gwamnatin baya ta ba da approval na tantance su, duk da replacement ne, amma gwamnatin baya ta ba da damar cewa a yadda da cewa su ma'aikata ne. Kuma ya ce gwamnatin su akan haka take har lokacin suka bar karagar mulki. Sai ga shi yanzu an zo an riƙe waɗannan bayan Allah haƙoƙi ko an dakatar da su, wasu ma san da suke.
To bari ya faɗa maka, Masa'udu, illegality remains an illegality, ko shekara 100 an kai bai zama legal. Sannan ga doka ta civil service ba a san inda sai ya da sai ya yi kotun da ya ce replacement, sai ya ce dokar civil service rules ta kaza ga watan lokaci kaza ta ba da dama a ɗauki replacement. Wannan shi kamata in ji ya faɗi. Kuma na je ya faɗi wai wasu nomadic workers, cewa ya kira su wai nomadic workers, wai su ne malaman makarantu waɗanda ke looking for greener pasture, yau su tsallake nan, gobe su tsallake can. Ya kuma danganta da ainihin likitoci da jami'an lafiya waɗanda ke barin wuri ne in sun ga wancan jiha ko wancan wuri na da ƙaton albashi, su ma su tsallaka su koma can. So don haka sai ce wai akwai standing order tun daga ainihin Yarima ya ba da wannan standing order ta cewa a ɗauki waɗannan as nomadic workers. Haka aka yi ta zo ga Mahmud Ali Shinkafi, har ta zo ga jagoran a shiga zaɓe a faɗi na jihar Zamfara Abdulaziz Yari da kuma mai murhun gawai a Matawallen Maradun. A dukkanin waɗannan da ya ce sun ba da wannan, da sai ya ce mana kuma cikin kundi na civil service rules akwai kuma provision na nomadic workers. Malam, sarki goma zamani goma, kuma kowane da nashi zamani. Idan an ce maka yanzu misali da abin da yake so ya faɗa mani, sai an ka kama ni da laihin na kashe wani shekara 5 baya. Shi kenan yanzu dan an shekara 5 da kama da laihin kashe wancan, sai yanzu yau sai a gane ni, sai a ce ba a kama ni a tuhumce ni akan cewa ana zargina da kisan kai don an shekara 5 yanzu da wannan laihi. Kana nufin yanzu dan an shekara 5 abin da illegality ɗin ya zama legal? Malam, idan ka ce za ka ɗauko tsari na aikin gwamnati ka zuba shi ga bai ka zuba, babu inda provision da aikin gwamnati ya yarda da replacement. Abinda aka ce a yi recruitment inda ma'aikaci daga grade level 1 zuwa 13, Civil Service Commission ta ɗauke shi bisa ga need na wannan ma'aikata ko wannan hukuma ko wannan abu, ta tantance haƙƙinta ne, ta ɗauka ta tura ma wannan ma'aikata. Babu inda aka ce ni Mustapha Jafaru Kaura mai kwamfuta namba 4316 a ce yau in na ba aiki ko na mutu ko wani abu, sai a dawo da kai Mas'ud Ibrahim Bungudu, yau sai ka yi replacing dina. Kuma wai wanda ya yi wannan illa wai shi ka claiming cewa don ɗai shi na baya bai san kunya ba, don ɗai shi na doki ya ce wannan abin da ya wai daidai ne. Gwamnatin nan ta gwamna Dr. Dauda Lawal da ta zo, ta zo as a responsible administration, wato gwamnatin da ta san abin da take yi. Da aka tashi tantance ma'aikatan nan, ba a taɓa verification na staff irin abin da gwamnati ta Dauda Lawal ya yi ba. Saboda sai da ya bayar da dama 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 ma ma'aikacin jihar Zamfara da ya appearing gaban wannan kwamiti sau shida. Babu lokacin da an ka ɗaga lokacin da za a ce ma ma'aikaci ya zo a tantance shi da ba a bayar da sati 2 ko 3 tsakanin ba. Shin ina so in tambaye ka, ma'aikatan nan shin gajimare ya ɓad da su lokacin da ake ba da sanarwar cewa su taho a tantance su? Ba su taho, suna wace duniya. Ko suna Arlit wurin gina zinari sadda aka buƙata cewa ma'aikaci shi taho a tantance shi a tabbatar da sahihancin shi? Duk ba su zo ba. Sannan ina gaya maka, domin adalcin gwamna Dr. Dauda Lawal, duk sanda kwamitin da ya ce mishi ya gama aiki.
Your Excellency, muna da buƙatar mu kawo maka internal report. Sai ce ku ƙara komawa, ku ƙara bayar da sanarwa domin wanda bai ji ba ya ji. Malam, ga doka ta aikin gwamnati, circular an ka ce a liƙa, an ka yi ka circular ba sai an ba da sanarwa ga gidan rediyo ba. Kuma sannan wani lalataccen ma'aikaci za a wayo gari a liƙa circular ga hukuma ta ko ma'aikata ta ko wani abu ya ce bai gani ba ko bai ji ba? Sannan akwai categories na biyu waɗanda malaman makaranta ne waɗanda a truant staff. Kar ka manta gwamnatin nan ta declare state of emergency of education, ma'ana ta ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi. Na ba shi yiwuwa wace sakaryar gwamnati ce duniya za ta ayyana dokar ta ɓaci a sha'anin ilimi kuma ta isko malamanta na makaranta ba su zuwa makaranta su Masa'udu. Don haka waɗannan sai aka ba principal dama ya je duk malamin da bai zuwa aiki a rubuto suna ne domin a dawo a gani adalin da bai zuwa aiki ko ana gani a shi. Aka gano waɗannan mutane, daga baya aka dakatar da albashinsu bayan an yi verifying su. Sai da suka yi signing undertaking cewa ba za su ƙara irin wannan truancy ba. Sannan gwamnati ta dole da ba da approval ya ce mayar da su.
Yanzu an mayar da su.
An mayar da su. Bisa ga alƙawarin cewa ba za su ƙara wannan ba. Amma wanda ya zan da cewa kwamfuta number ita ce ba na ba aiki kake bisa gare ta, ko kuma replacement ne ko wani abu. Wayannan kwamiti kuma sun zauna sun tattace waɗannan mutane ba ma'aikata ba ne, ba kuma na ƙwarai ba ne, ba kuma ba ne su cikin aikin gwamnati. Sai ran da an ka tashi in wani aiki suke buƙata a yi, wanda za a yi a ba da sanarwa, in sun cancanta su taho a yi a buga. Kuma yanzu iskan da ke bugawa kwana-kwanan nan, gwamnati ta Dauda Lawal ya ɗauki nurses guda 60 a Ahmed Sani Yarima Bakura Special Resource wannan da aka ƙara gyarawa ɗin nan. Kwana-kwanan nan an ɗauki nurses guda 60. Kuma yanzu akwai 'yan gadi waɗanda idan an ƙara waɗannan primary health care centers su ma za a ɗauke su, da sauran other waɗanda suka ƙara health service, health science technical menene, health science technologies a da School of Nursing da ke nan Gusau, da 'yan community nursing da waye, su ma za a ɗauke su a tura su a wannan primary health centers. Ana nan ana ɗaukar first batch na 500 teachers, kuma za a sake ɗaukar waɗansu, sai an ɗauki malamai 2,000 nan gaba, batch by batch, 500, 500, 500. Wannan shi ne tsari na aikin gwamnati wanda ake replacing a faɗa ma duniya za a yi advertisement, za a faɗi ga portal, ka je ka buɗa, ka shiga, ka yi kaza kaza, ka sa CV ɗinka da sauran aza, a kira ka for interview. Wannan shi doka ta tsarin gwamnati. Amma Alhaji, ba wani kawai mutum ya taho faɗa maka wai sun shekara da shekaru suna illegality, wai yanzu da an mai da abu legal kuma ya zama abin ci.
Na, yana cewa ai mutum in person ba a ce mai wasu ka abinda ai ma'aikacin bogi wanda babu shi. Amma na mamakin ga mutane sun bayyana kuma ana sun daɗe suna aiki kuma ana kiran su ma'aikata na bogi.
Ina ce ma mai kiɗi ya bi ruwa, kana kayan kiɗi sun jike. Abin da nake faɗa maka, ko da mutum gashi zahiri gashi an gane shi, in ba bisa ga gaskiya an ka ɗauke shi ba yana zama na gaskiya. Eh, to Rabi'u Garba shin kinkimanci ne bai bashi ya gano irin wannan abu ba, shi yasa saboda yana so a kai wanda ya ce mana wai wani aikin da muka yi ma wai ba aiki ba ne. To mu muna cewa mun yarda ba aiki ba ne tunda mun biya albashin da sun ka kasa biya na watanni 3, mun biya 13.6 billion naira na gratuity wanda sun ka kasa biya, mun biya haƙoƙan judicial staff wanda sun ka kasa biya. Kai mun yi shinhiɗa titi tun daga Birnin Ruwa ta shita ta haƙofar gidan su Rabi'u Garba ta wuce ta kai a junction ɗin marigayi Tsalhabu Gudu. An sa mashi kwalta luwai-luwai har ƙofar gidansu, kuma an sa hasken lantarki kamar rana. Ko ya shiga rana da dare in ka taho da nan tartila yake ba abin da. To in dai Rabi'u Garba bai ma Allah godiya ba, mun yi gada fandaga ta nan yanzu an buɗe, an mutane sun fara hawanta. Kuma duk gonakin su Rabi'u Garba na uwaye da kakanni ta nan aka bi a kai a yau noma. To yanzu in bai gode ba ko wani abu, magabata ne, yanne ne da ƙanne ne da shauransu sun gode bisa ga abin da an kai. Mun biya gratuity hannun cikin gidan su Rabi'u Garba, mun biya haƙoƙan da su Rabi'u Garba suka kasa biya. In yan matsa mana za mu faɗo an a cikin gidan su wanda mana ta da Rabi'u ya biya gratuity.
To, Honorable, muna godiya bisa wannan lokaci da ka bamu. Da ƙarshe, Honorable, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya?
Saƙon da aka gare ni shine da Allah jama'a jihar Zamfara su ci gaba da yi ma gwamnatin gwamna da Dauda Lawal addu'a da neman Allah shi kawo mana tsaro da dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara da ƙasa gabaki ɗaya. Kazalika kuma da Allah a hita batun wato shinkinkimanci da tsubarara da kiɗin kanin ciwo da ainihin wancan bankar kaba kura da su Rabi'u Garba sun ka taho suna faɗa ma mutane dangane da wannan gwamnati mai ci yanzu. Mutane, in mutum ya faɗi magana, in faɗi magana wawa ne, majiyinta ba wawa ba ne.
Kuma shi baki ya san abin da zai faɗi, amma bai san abin da za a faɗa mashi ba. Don haka mu da Allah jama'a jihar Zamfara su bar shiga sharuba shanu na waɗannan mutane waɗanda ya zanda cewa an riga an goge tasirin siyasar su, ban kakkaba kura ce kawai suke yi yanzu domin wataƙila su gani ko akwai sauran rayuwa ko kuma wani tasiri a siyasance wanda gwamna Dr. Dauda Lawal ya riga ya share shi.
To, ina godiya. Masu kallon mu, anan ne zan ja labulen wannan shiri na wannan lokaci. Sai da godiya ta musamman ga babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara akan kafafen yaɗa labarai da kuma hulɗa da jama'a, kuma ɗaya daga cikin shugabannin kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, Honorable Mustapha Jafar Kaura, bisa wannan lokaci da aka ba Honorable, muna godiya.
To Malam Mas'ud, na gode ƙwarai, Allah ya sake sada mu da alkhairi.
A madadin hukumar gidan talabishin ta jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Bello Garba Gusau da kuma wato shugabannin sassa Asabe Sanda Adamu Tsafe, Jamila Musa Kanuma da kuma Bello Umar Bungudu da sauran kuma abokan aiki da muka kawo muku wannan shiri kai tsaye ta wannan tasha. A madadin kowa da kowa, ni Mas'ud Ibrahim Bungudu ke cewa mu haɗu da ku a wani lokaci, sai an jima. Ma'assalam.